A cikin wannan shekara ta 2026 da za mu fara. Mangana farko ita ce ga wasu hadisai guda biyu cikin Bukhari da Muslim. Ƙazanta kala biyu ce cikinsu. Bari mu ɗauko Sahihul Bukhari. Abinda Bukhari ya ce cewa duk mutumin da ya mutu yana kwana 3 yana gaba da wani, bai yi mashi magana, to shi wannan mutumin ya saba ma manzon Allah. Sannan duk wanda ya saba ma manzon Allah dan wutar jahannama ne, wallahi ma tawalla wa nusli jahannam. In dai kai kwana 3 kana gaba da wani, aka ce to wannan kwana 3 kawai kuna gaba, kun zama yan wuta, kun saba manzon Allah. To sai kuma aka ce Sayyidina Abubakar, Fadima diyan manzon Allah gaba take da shi har ta mutu ba su ƙara yin magana ba. Wata 6 bayan rasuwar manzon Allah ita ma ta rasu, kuma a wata 6 ba su ƙara yin magana ba. Kaka sara kaka. Ga hadisan kuma duka cikin Bukhari. Ƙazanta guda biyu ce, ka san duk yaƙe-yaƙe, ƙazanta ta biyu da ke cikin hadisin, duk yaƙe-yaƙen da ake yi tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a, ba wanda suka haddasa wannan yaƙi sai su Bukhari da Muslim. Su suka rubuta ƙazamin tarihi, suka nuna shi Sayyidina Abubakar ya hana Nana Fadima gadonta. Da ya hana ta gado, daga nan ne ta kama gaba da shi. To kai yanzu matsayinka na musulmi mutumin kirki, idan aka gwada ma wani aka ce wannan ya hana ɗiyan manzon Allah gado, matsayinka na ɗan adam sai ka ji baka ji daɗi ba. To in kuma aka nuna maka aka ce ga wani sahabi kamar Sayyidina Abubakar da aka ce shine farkon imani, sai aka ce ɗiyan manzon Allah na gaba da shi, kai ma sai ka ji baka ji daɗi ba. To ga yamma amfanin labarin. Shi labarin shi ya haddasa wannan. Yanzu za mu karanta abin cikin Sahihul Bukhari. A ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari. Na farko zaka diba hadisi na 4240. Shine akan zancen gado, kayan manzon Allah wanda ya bari na fai'a. Shine ita Fadima ta ci gaba da aika ma Sayyidina Abubakar, tana cewa ita a bata gadon ta. Fa aba Abubakar an yudfa ila Fatimata minha shay'an, sai ya ki bata komai daga cikin gadon nan. Da ya ki bata gadon, fa wajadat Fatimatu ala Abi Bakrin fi zalik. Dalilin wannan sai ta ci gaba da hushi da shi Sayyidina Abubakar. Fahajarathu, sai ta ƙaurace mashi, falam tukallimhu hatta tuwfiyat, bata ƙare mashi magana ba har ta rasu. Wa ashar ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam sittata ashhurin, ta rayu ko wata 6 ne bayan rasuwar manzon Allah, sannan ita ma ta rasu. To yanzu tambayar da zan maka, kai ka ce idan aka yi kwana 3 kuma kana gaba da mutum, kai din dan wuta ne dan ka saba manzon Allah, nuwallihi ma tawalla, ta hauka saboda umar shaqiqar rasula. To maganar shine, falan ma tuwfiyat, lokacin da ta rasu ita Fadima, dafanaha zawjuha Aliyun laylan walam yu'zin biha Aba Bakr wa salla alaiha. Sai mijinta Sayyidina Aliyu wai da daddare shi ya tona rami ya rufe ta, ya ki gaya masa Sayyidina Abubakar ma ya zo jana'izai. Kawai sai ya rufe ta, ita fa Fatima ɗiyan manzon Allah. To duk rikicin da kaga ana yi tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna, su kuma kawai akan wannan bakin tarihin ne da aka karanta. Kaga dole kai masoyin manzon Allah a ce ga wanda ya hana ɗiyan manzon Allah gado har ya zo suna gaba, zaka ji babu daɗi. Kai kuma masoyin sahabi Annabi, a tarihin da suka rubuta din sai aka ce kuma wata tana gaba da shi. To kai matsayinka na mutum, in an ka gaya maka mutane guda biyu aka ce suna tsama, kawai cikin ranka sai ka ji wani ya fi kwanta ma a rai.
Haka yake.
Saboda kai mutum ne.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waiwaye zuwa ga ‘yan tatsine, lokaci zuwa lokaci, idan suka yi wannan aiki na tambaɗa, wannan aiki da suke yi na faɗa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wannan muguwar hanya, suka ɗauko salon muzanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk lokacin da suka yi wannan, mukan waiwaye su, sai mu sa fitila mu haskawa ‘yan uwanmu musulmi abin da aka cakuɗa ko aka cuɗa, sai mu fito da abubuwa waɗanda mutane ko al'ummar musulmi za su yi farin ciki da bayyanarsu. Da farko, abin da Masussuka ya yi wa wannan hadisi shi ne irin abin da ya yi wa hadisin Anas ibn Malik. Idan ba ku manta ba, akwai wata rana da muka wayi gari, muka tashi, muka ji Masussuka yana cewa ai Imamul Bukhari ya rawaito cikin Sahihul Bukhari cewa Ƙur'ani ma wani Kirista ne ya rubuta. Shi kenan abin da ya faɗa. Ya ce to, in dai kuna so mu yadda da Bukhari, wato so kuke kenan mu yadda cewa Ƙur'ani ma Kirista ne ya rubuta. Shi kenan ya ce ya gama mangara, ya yi mangara ko ta nawa ce? Ya ce wannan ita ce mangara ko ta goma sha nawa ce ko ta nawa? Ya Ƙur'ani Kirista ne ya rubuta, kuma hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Idan ba ku manta ba, a wancan lokaci sai muka je muka ɗauko hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, muka karanto hadisin duka, sai muka tarar hadisi ne kyakkyawa wanda yake ɗauke da mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne da yake fassara ayoyin Alƙur'ani kai tsaye, hadisi ne da yake bayyana ma'anonin Alƙur'ani. Wato Masussuka gatari ya sa ya datse hadisin, ya raba hadisin gida biyu, ya gutsiri saman hadisin, ya ajiye gangar jikin hadisin gaba ɗaya, kawai ya ciro kan hadisin, sannan ya masa wannan muguwar gabatarwa don muzanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da samun damar zagin Bukhari da Muslim, waɗanda suka rawaito maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rawaito sunna. In ba ku manta ba, da muka koma hadisin Anas ibn Malik, hadisin da Masussuka ya ce wani Kirista ne ya rubuta Alƙur'ani, kuma an rawaito a cikin Bukhari. Da haka duk wanda ya ce wa Masussuka ya yi imani da Bukhari, to daidai yake da ka ce masa ya yadda cewa Ƙur'ani Kirista ne ya rubuta. To bari ku ga hadisin. Ina so jama'a ku kalli wannan, domin ina so nuna muku cewa abin da Masussuka ya yi akan wannan hadisin shine abin da ya yi a wannan hadisin na Fatima radiyallahu anha. Hadisin cewa Fatima ta nemi gadanta a wajen Abubakar Siddiq bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da Masussuka yayi wa hadisin Anas shine abin da Masussuka yayi wa hadisin wato Fatima radiyallahu anha. To amma bari mu ga abin da yayi wa hadisin Anas din. Bari nuna muku abin da yayi wa hadisin Anas, zai taimaka mana sosai don mu fahimci abin da yayi wa hadisin Fatima, wato hadisin Aisha radiyallahu anha. Gashi abin da Anas ibn Malik yake cewa, Anas ibn Malik ya ce, kana rajulun nasraniyan. Anas ibn Malik ya ce akwai wani mutum Kirista, fa aslama, sai ya zo ya bayyana cewa ya musulunta, wa qara al-Baqara wa Ala Imrana, ya karanta Baqara, ya karanta Ala Imrana. Fa kana yaktubu lin-nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Kai bayan ya jima Da musulunta har ya samu kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai har aka sa shi cikin masu rubuta wahayi, cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ayoyin Alqur'ani suka sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sa su su rubuta, kuttabul wahyi. Wannan Kirista bayan ya musulunta ya samu kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma yake wa manzon Allah rubutun ayoyin Alqur'ani. Sai Anas ibn Malik ya ce, fa'ada nasraniyan. Ashe wannan Kirista ƙaryar musulunci yayi, ashe dama ba musulunta yayi da gaske ba, ashe ƙaryar musulunci yayi. Kawai da aka wayi gari sai ya koma garinsu, sai ya koma addininsa na Kiristanci. Fakana ya ƙulu, bayan ya koma ya yi ridda, ya koma addininsa na Kiristanci, sai kuma yake zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fakana ya ƙulu, sai yake cewa, ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Yace ai Muhammadu bai san komai ba sai abin da na rubuta masa. Wannan Qur'anin ma da kuke gani a hannunsu, ni ne na rubuta abin da na ga dama na basu suke karantawa a matsayin Alƙur'ani. Wato yayi ƙaryar musulunci, ya kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya kasance cikin masu rubuta wahayi. Daga baya sai ya yi ridda, ya koma garinsu, ya koma addininsa na Kiristanci, sannan kuma yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Manzon Allah bai san komai ba sai abin da na rubuta masa. Wannan Qur'anin da yake hannunsa, abin da na ga dama na rubuta na basu suke karantawa a matsayin Alƙur'ani. Kun ga ya koma yana zagin musulmi, yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ƙaryata Alƙur'ani, yana zagin manzon Allah wannan mummunan zagi. Fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi, sai mutumin ya mutu. Fadafanuhu, sai ƴan uwansa Kiristoci mutanen garinsu sai suka binne shi. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu. Kawai suna wayar gari suka duba kabarinsa, sai suka ga ƙasa ta bulluko da shi waje. Wato yayi laifin da ƙasa ma take ƙyamar ta ajiye shi a cikinta. Wannan maganar da ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan zagin da yawa manzon Allah, sai ƙasa ta ƙi karɓarsa. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu. Kiristoci da suka wayi gari sai suka ga wannan ɗan uwa nasu da suka binne jiya, ƙasa ta bulluko da gawarsa. Faƙalu, sai suka ce, hadha fi'lu Muhammadin wa ashabihi lamma haraba minhum. Suka ce kai, wannan Muhammadu ne da abokansa da mutanensa, wato musulmi ne suka zo suka haƙo shi jin haushin cewa ya yi ridda daga addininsu na musulunci. Fanabashu an sahibina, shine suka zo suka haƙo wannan ɗan uwa namu Kirista, fa alqauhu, suka jefar da shi. Suka ce to abinda za mu sake haƙa masa wani kabarin. Fa hafaru lahu fa a'maqu, sai suka haƙa suka sake yin zurfi, sai suka haƙa masa kabari mai zurfi dan su magance kada sahabbai su sake tono shi. Sun ɗauka sahabbai ne suke tono shi, ashe mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'jiza ce ta manzon Allah, saboda zagin da shi wannan Kirista yawa manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya tozarta shi bayan mutuwarsa, ƙasa ta ƙi karɓarsa. To su kuma wawaye Kiristoci ‘'yan uwansa sokaye sai suka ce ko sahabban manzon Allah ne suka zo suka haƙo shi, bari mu sake haƙa masa kabari mai zurfi. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu. A karo na biyu ma gawar wannan Kirista ƙasa ta sake bulluko da ita. Qalu, suka sake dawowa suka ce hadha fi'lu Muhammadin. A karo na uku suka dawo suka ce kai, wannan ma dai musulmi ne, mabiya Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama suka zo suka sake haƙo shi. Fa nabashu an sahibina lamma haraba minhum fa alqawhu. Suna jin haushin ya shiga addinin su ya fita, shine suka zo suka sake tono gawarsa. Fa hafaru lahu wa a'maqu lahu fil ardi mastata'u. Suka yi masa kabari mai zurfin gaske kamar rijiya, suka sa shi suka rufe, suka ce to in sun zo ma ba za su iya gano kabarin ba ko ba za su iya haƙo shi ba. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu.
A karo na uku ma, duk nisan kabarin da zurfin kabarin, suna zuwa suka tarar wato ƙasa ta bulluƙo da wannan ɗan uwa nasu saboda zagin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Anas ya ce, fa'alimu annahu laysa minan nasi fa'alqauhu. A karo na uku sai Kiristoci suka gane cewa kai, wannan ba mutane ne suke zuwa suke haƙo shi ba, wannan lamari ne na Allah, ƙasa ce take matse shi ta bulluko da shi waje, ƙasa ce take jefo shi waje, ƙasa ce take taya manzon Allah kishi na wannan zindiki arne, saboda zagin da yawa manzon Allah ƙasa ta ƙi karɓarsa sallallahu alaihi wasallama. To kun ji hadisin daga farkon hadisin har ƙarshe. Amma Masussuka, saboda tsinannen Allah ne, kawai ya samu wuri ya zauna ya haka akan kujera, ya ce ai a cikin Sahihul Bukhari ma ya zo cewa wani Kirista ne ya rubuta Alƙur'ani. Allah ya tsine ma albarka, Masussuka, Allah ya tsine ma albarka. Bayan cewa wannan hadisin yana fassara wata aya ce cikin Suratu Ali Imran, yana fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yana fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Hadisin yana fassara wannan ayar cewa daga cikin dabarun Kiristoci da Yahudawa, sukan zo su musulunta da safe, da yamma sai su fita daga addinin Musulunci, don su yi amfani da wannan hanya wajen jefawa sahabban manzon Allah shakku akan Musulunci, don jefawa musulmi shakku akan Musulunci. Kawai sai ku ga mutane 200, 300 sun zo sun ce sun musulunta, ku ta murna, kuna cewa masha Allah, Musulunci ya samu karuwa, an samu karuwa. Kawai zuwa da yamma sai su ce kai, mun shiga addinin nan mun gano ba daidai ba ne, duk mun fita. Dan me? Wai kawai wai wata hikima ce nan suka kirkira don jefa shakku a zukatan musulmi. To kaga wannan ayar, wannan hadisi yana fassara ta. Kiristan nan ya zo ya yi ƙaryar Musulunci har ya samu kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fara rubutu, har ma ya kai ga yana rubuta wa manzon Allah ayoyin Alƙur'ani idan Allah ya saukar da wahayi. Kawai daga baya kawai sai ya koma garinsu ya ce ya yi ridda, ashe dama ƙaryar Musulunci ya yi. Sai kawai ya koma garinsu ya ce ya fita daga Musulunci. Ya koma garinsu, sai ya koma kuma yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya nuna mu'jiza ta Muhammad Rasulullah, sai Allah ya nuna mu'jiza ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ƙasa ta ƙi karɓar wannan Kirista saboda zagin da yawa manzon Allah. Amma wallahi tallahi, Masussuka ya zo ya ƙi faɗin ƙarashen hadisin nan a ji abin da ya faru ga shi wannan Kirista. Ya ƙi bayanin cewa wannan Kirista ya yi ƙaryar Musulunci ne, daga baya ya fita, kuma ga matakin da Allah ya ɗauka a kansa, ga tozartuwar da ya yi, ga mu'jiza ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bayyana. Wallahi tallahi, Masussuka ya zaftare hadisin, ya ɗan gutsiri farkon hadisin, ya ce wani Kirista, ai a cikin Sahihul Bukhari, Imamul Bukhari ya ce wani Kirista ne ma ya rubuta Alƙur'ani. Allah ya tsine ma albarka, Masussuka. Allah ya tsine ma albarka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tozarta ka. Wallahi ba mu da shakka, billahi allazi la ilaha ghairuhu, ba ma shakkar cewa sai Allah ya tozarta ka, sai Allah ya wulaƙanta ka, matuƙar Allah bai azurta ka da tuba da dawowa cikin addinin Musulunci ba. Wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka. Kai, to ai wannan hadisin ma ya isa ya zame maka aya. Baka ganin Kiristan saboda wannan muguwar maganar da ya faɗa akan manzon Allah, baka ganin yadda Allah ya tozarta shi? Wanne irin laifi ne mutane ba sa yi ake binne su kuma ƙasa ta karɓe su? Amma zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Aka sa mutum a kabari, ƙasa ta ce ba za ta riƙe ba. Ƙasa ta dinga bulluko da shi saboda ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Masussuka shine wai zai ce wai Bukhari ya ce ma wai Alqur'ani Kiristoci ne suka rubuta. Ai yana cikin Sahihul Bukhari, a duba lamba ta 300, 3318, 3318. Bukhari ya ce ma Qur'ani wani Kirista ne ya zo ya rubuta. Shikenan jahilai da 'yan iskan gari da suke mara wa wannan zindiki baya su ce ai Masussuka, ai musu ritaya, ai musu ritaya. Za ka ga ritayar uwarka, Masussuka. Za ka ga ritaya ta gaske lokacin da Allah subhanahu wataala zai damƙe ka. Lokacin da Allah subhanahu wataala zai damƙe ka da laifinka, wallahi tallahi za ka yi bayani. Za ka yi bayani matuƙar Allah bai azurta ka da tuba ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shiga uku. Ka ɗauko hanya ta halaka, ka taɓo bala'i, ka taɓo bala'i wanda zai rusa duniyarka da lahirarka. Billahi allazi la ilaha gairu. Faɗa da manzan Allah, manzan Allah zaka dinga yi wa ƙarya, manzan Allah zaka dinga yi wa ƙage, sai ka dinga cewa wawaye wai Bukhari ka ƙaryata, wai da Bukhari kake. Shi Bukhari mai laifinsa? Shi Bukhari haifarsa aka yi, ya tashi ya je wajen malamansa, ya ji malamansa sun ce mun ji a wajen malamanmu, su ma sun ji a wajen malamansu, su ma sun ji a wajen malamansu, su kuma sun ji a wajen sahabban manzan Allah, sahabban manzan Allah suka ce mun ji a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shikenan Bukhari shi kuma ya ɗau alƙalami ya rubuta wannan abin da malamai suka ji daga malamai, suka ji daga malamai, suka ji daga sahabban manzan Allah, sahabbai suka ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya rubuta. Ko ba a haifi Bukhari ba, Allah zai kawo wanda zai ɗau alƙalami ya rubuta duk kalmar da ta fito daga bakin manzan Allah. Wallahi tallahi, kalma ba za ta fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta tozarta ba. Kalma ɗaya manzan Allah ba zai faɗa Allah ya barta ta ɓata ba, a kiyaye ta, an adana ta ga al'ummar musulmi har duniya ta naɗe suna jin abin da manzan Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallama. Ai manzan Allah ya fi gaban wasa a wajen Allah. Ai manzan Allah babban lamari ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ai manzan Allah halitta ce mafi girma, mafi daraja a wajen Allah. Kalmomin bakinsa, ko Allah bai halicci sama da ƙasa ba, manzan Allah ya faɗi magana, Allah ya ga dama ta dawwama har a tashi alkiyama, sai Allah ya dawwamar da ita. Ko ba kowa a doron ƙasa, ba wai Bukhari ba, ko Allah bai halicci ɗan adam ba, idan Allah ya ga damar cewa abin da manzan Allah ya faɗa sai ya tabbata har a naɗe ƙasa, ba zai lalace ba, ba zai ɓata ba, Allah mai iko ne ya yi haka. Haka Bukhari bai maka wani laifi ba, wanda kake faɗa da shi ka fito ka faɗa kana faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da Annabi Muhammadu kake faɗa. To irin wannan salo na Masussuka haka yake wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan, saboda ya san duk jahilai ne, babu wanda zai ɗauko Bukhari ya karanta. Babu wanda zai ɗauko Bukhari ya karanta ya ga yaya hadisin yake. Kawai sai ya zaftare hadisi, ya ɗan gutsuro abin da ya ga dama, ya muzanta hadisin, ya fassara shi yadda ya ga dama, ya ce wannan ita ce mangara ta 17. Za ka ga mangara, Masussuka, za ka ga mangara ganin idanka. Billahi allazi la ilaha gairuhu, wallahi tallahi za ka ga mangara, za ka gane mangara ta 17. Wallahi za ka ga mangara ta 17 har ta 18, duk za ka gani. Matuƙar Allah bai azurta ka da tuba daga wannan iskanci da kafirci da shaƙiyanci da kake wa hadisan manzon Allah ba, wallahi za ka ga mangara ganin idanka. Allah ya haɗa ka da mangara kenan. Wallahi ka haɗu da mangara, ka haɗu da mangara, babu kai babu rabuwa da mangara. Za ka ga ta 18 da 19, duk za ka gansu. To haka yake yi. To ina so yanzu jama'a, abinda nake so shine ku lura wacce irin hanya Masussuka ya bi don muzanta wannan hadisin. Ku ga dai hadisi, kyakkyawan hadisi, Daddaɗan hadisi da yake nuna darajar manzon Allah, hadisi da yake nuna manzon Allah jan biro ne, hadisi da yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jan layi ne sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa shi Allah ya bari. Hadisi da yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a zagin sa, wannan zagin ya tafi a banza, sai Allah ya ɗau mataki. Hadisi da yake nuna wato yanda Allah yake tozantar da arna, yanda Allah yake tozartar da kafirai, amma wai Masussuka kawai ya zaftare hadisin nan, ya zaftare 90% ɗin hadisin kawai, ya yi ƙabe-ƙabe akan kujera, wai Bukhari ya rawaito wai wani Kirista shine ya rubuta Alƙur'ani. Wannan ita ce mangara ta 318. Billahi lazi zaka ga mangara, Masussuka, zaka ga mangara ganin idanka, babu matsala. To yanzu mu tafi kan wancan hadisin da yake magana. Mu tafi kan hadisin da yake magana, hadisin cewa Aisha radiyallahu anha, abin nan, Fatima, Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ta nemi gadanta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ta nemi gadanta a wajen Abubakar Siddiq bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masussuka ya ce ai an yi faɗa tsakanin Abubakar da Fatima, ya zama ba sa jituwa, ba sa ga maciji, kuma Fatima har ta mutu suna gaba ita da Abubakar. Don haka za su shiga cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan musulmi biyu suka ƙaurace wa juna duk ƴan wuta ne. Ya faɗi duk abin da ya ga dama. Jahilai suna yi masa kabbara, suna ce, suna irga masa, su ce to mangara ta goma sha kaza. Za ku ga mangara, da ku da Masussukan duka za ku ga mangara ganin idon ku. Ai kun ɗauko layin mangara, kun ɗauko layin mangara, kuma za ku ganta, Allah zai haɗa ku da ita. To akwai sa abin da za mu yi yanzu, Masussuka, iya wannan, iya abin da ka gutsutsura na hadisin, ko ɗan abin nan ɗin da ka gutsuro, ɗan ɓangaren da ka gutsuro daga hadisin, iya nan ɗin ma, kafin mu ƙarasa hadisin, bari mu baka amsa a kansa. Bari mu baka amsa akan ɗan iya abin da ka gutsuro ɗin. Iya abin da ka gutsuro ɗin, bari mu baka amsa a kansa, sannan kuma mu zo mu karanta wa al'umma cikakken hadisin su ji menene ma'anar hadisin, sannan mu tsine ma albarka iya ƙarfinmu, kuma mun san Allah zai karɓa. Ko ba mu tsine ma ba, mun san wallahi tunda ka ce za ka yi faɗa da manzan Allah, to wallahi sai Allah ya tsine ma. Qala al-Qadi Iyad, Imam an-Nawawi ya ce al-Qadi Iyad yana cewa, Al-Qadi Iyad mai Ashifa kenan. Imam Nawawi a Sharhu Muslim yake cewa qala al-Qadi Iyad, ƙarƙashin shi wannan hadisi na cewa Fatima radiyallahu anha ta nemi gado a wajen Abubakar Siddiq bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fatima ta aika zuwa ga Abubakar Siddiq cewa a bata gadanta. Sai Abubakar ya hana ta, sai take jin haushinsa. To bari ku ji abin da Alqadi Iyad ya faɗa akan wannan.
La ma yatrukuna min ta'amin wa asasin wa silah. Wa hadha at-ta'wilu khilafu ma dhahaba ilayhi Abu Bakr wa Umar. Yace wa hadha at-ta'wilu khilafu ma dhahaba ilayhi Abu Bakr wa Umar wa sa'iru as-sahaba. Sai ya ce Al-Qadi Iyad ya ce malamai da dama, qad ta'awwala qaumun, ya ce wasu daga cikin malamai sun fassara neman da Fatima ta yi wa Abubakar cewa ya bata gadon mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce in dai ta san hadisin nahnu ma'asharul anbiya la nuras ma tarakna sadaqatun, in dai ta san wannan hadisin, to tana fassara shi akan cewa hadisin ya shafi manya-manyan kuɗaɗe ko manya-manyan dukiyoyi, amma 'yan ƙananan abubuwa tana ganin hadisin bai shiga, ko 'yan ƙananan abubuwa ba su shiga cikin hadisin ba. Tana ganin abubuwa da suke ƙanana kama abinci ko abin nan makami ko kayan gida, kayan amfanin gida, waɗannan ba su shiga cikin hadisin ba. Idan ta san hadisin, to uzurin da za a yi wa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, cewa ga yanda take fassara hadisin. Sai ya ce wa hadha ta'wil, wannan tawilin da take yi, khilafu ma zahaba ilaihi Abubakar wa Umar wa sa'irus sahaba. Su kuma sauran sahabbai ba wannan fahimtar ce da su ba. Su sauran sahabbai suna ganin duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari, to ya bashi ne sadaka. Annabawa abin da suka bari ba a gadan su cikin abin da suka bari na dukiya, komai yawan dukiyar, komai kankantarta, komai kankantar dukiya, komai yawanta, su annabawa ba a gadan su, ma'ana ba a gadar abin da suka bari na dukiya. Ma tarakna sadaqatun, duk abin da annabawa suka mutu suka bari na dukiya, to ya zama sadaka, ya zama sadaka. To wannan shine abin da Abubakar da Umar da sauran sahabbai suka tafi a kansa, saɓanin ita waccan fahimta ta Fatima. Ita Fatima tana tunanin abin da in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya bari za a ce ya zama sadaka, sai in dukiya ce mai yawa, maɗuɗuwa, maɗuɗuwar dukiya, kuɗi mai yawa, to shine ya shafi hadisin. Amma tana ganin idan abu ne wanda yake ɗan ƙarami, ɗan kaɗan, tana ganin ba sa shiga cikin hadisin. To kun ji, sai ya ce qala al-qadi Iyad, ya ce Qadi Iyad yana cewa wa fi tarki Fatima munaza'ata Abi Bakr ba'da ihtijajihi 'alayha bil hadith at-taslimu lil ijma'i ala qadiyya. Allahu akbar! Wanda suka ji abin da na karanta su yi kabbara. Alqadi Iyad yake cewa wa fi tarki Fatima munaza'ata Abi Bakr ba'da ihtijajihi 'alayha bil hadisi at-taslimu lil ijma'i ala qadiyya. Yace abin da Fatima ta yi na daina musu da Abubakar bayan ya kafa mata hujja da hadisi. Fatima ta aika zuwa ga Abubakar Siddiq, Fatima ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ita tana da fahimtar za a ɗauki abin da manzan Allah ya bari na dukiya a raba a matsayin gado. To ita kuma ‘ya ce ta ciki ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ta aika wa Abubakar ta ce, to ya maganar rabon gado? Sai Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce mata, ai ga abin da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu ma'asharul anbiya. Manzon Allah ya ce mu taron annabawa la nurath, ba a gadar abin da muka bari na dukiya.
Ma tarakna sadaqatun, duk abin da muka bari ya zama sadaka, duk abin da annabi ya mutu ya bari ya zama sadaka. Sai Qadi Iyad yake cewa da Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kafa wa Fatima hujja da wannan hadisin, ya ce tarakat, ya ce fi tarki Fatima munaza'ata Abi Bakr ba'da ihtijajihi alaiha bil hadisi at-taslimu lil ijma'i ala qadiyya. Yace bayan Abubakar ya kafa wa Fatima hujja da maganar mahaifinta cewa dukiyar manzon Allah ba gado ba ne, ba za a raba ta ba, in manzon Allah ya mutu ya bar abu ya zama sadaka, sai ce sai Fatima ta bar wannan maganar, sai Fatima ta bar wannan jayayya akan maganar rabon gado. Ana kafa mata hujja da hadisi, bata ƙara cewa komai ba. Dama bata sani ba kenan. Ana kafa mata hujja da hadisi, bata ƙara cewa komai ba. Sai Alqadi Iyad ya ce to rashin bata ƙara tankawa ɗin nan ba zai iya zama shine dalilin da za a ce ma ijma'i ne akan wannan ƙadiyyar, babu saɓani. Ita ma Fatima za a ce ta dawo ƙarƙashin wannan fahimtar da hadisin yake nunawa cewa abin da annabawa suka mutu suka bari ba a raba shi a matsayin gado. Dukiyar da annabi ya mutu ya bari, ranar da manzon Allah ya bar duniya, wannan dukiyar duka ta zama sadaka, ta zama baitul mali. Baitul mali kawai za a kai ta. Annabawa ba a kacaccala dukiyarsu a rabawa magadansu. Shine Alqadi Iyad ya ce wa fi tarki Fatimata munaza'ata, wa fi tarki Fatimata munaza'ata Abi Bakr ba'da ihtijajihi alaiha bil hadisi at-taslimu lil ijma'i ala qadiyya. To amma dan tatsine ina zai samu wannan fassara ta hadisi? A ina dan tatsine ya san malamai ko yayi imani da su da zai je ya ce ga hadisin manzon Allah, ya ake fahimtar hadisin? Shi fa saboda tsinannen Allah ne, kawai Bukhari yake ɗauko ya ɗaga ya ce to kun ga Bukhari, sai ya ce to a hasko zai buɗa ya karanta. Allah ya tsine ma albarka masa suka. Sai ya buɗe ya ce kaza da kaza da kaza. Shi ma sai ya ɗauko hadisi mai layi 21, sai ya karanta rabin layi, sai ya ce Bukhari ya ce, sai ya kife ya ce mangara ta 21 kenan, gobe kuma muka dawo za mu yi ta 22. Allah ta'ala ya tabbatar maka da mangara masussuka. Allah ya nuna maka mangara ta ban mamaki. Allah ya maka mangara ta ban mamaki masussuka, wacce zaka gane ma'anar mangara. Muna roƙon Allah ya mangare ka masussuka. Kun ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bisa ga ka'idar mu ta al'ummar musulmi muna fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon fassarar da malamai suka yi wa hadisan. Ba ma wa hadisan manzon Allah fassarar gatari, kama yadda ba mai wa ayoyin Qur'ani fassarar gatari. Duka muna komawa zuwa ga magabata ne, mu ce menene ma'anar wannan ayar, mu ce ya sahabbai suka fahimci wannan hadisin, ya sahabbai suka fahimci wannan ayar. Kaji mu fahimtar mu, ba kawai wani ɗan iskan ƙauye, shegen ƙauye ya zauna yana iskanci yana karantawa, bai iya larabci ba, bai iya komai ba, bai iya karanta komai ba, yana iskanci, ya ɗauko Bukhari yana karantawa ba gaban malami ba, ba wanda ya fassara masa, shi da ƴan uwansa arna ƴan tatsine suna karantawa suna cewa wai za su fassara, wai su yi bayanin me Bukhari yake rawaitowa ko menene a cikin Sahihul Bukhari. Da ka ji wannan ka san ƙarya ne, ai ba zai yiwu ba. Ai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi ƙarfin wani ɗan iskan ƙauye ya zauna yana gantsarewa, wai yana cewa to wai zai karanta hadisan manzo Allah din, wai zai mangara. Mangara, zaka ga mangara ganin idanka Allah yadda. Zaka ga mangara ganin idanka. Alqadi Iyad ya ce da Fatima ta aika wa Abubakar ta ce a ba ta gadanta, sai Abubakar Allah ya ƙara masa yadda sai ya kafa mata hujja da hadisi. To shikenan sai ta shiru, bata sake cewa komai ba, sai ta bar maganar wannan jayayya akan maganar gado. Sai Alqadi Iyad ya ce to wannan shiru ɗin da Fatima ta yi da daina jayayya akan maganar gado ɗin Alqadi Iyad ya ce wannan ma za a iya kafa hujja da shi a ce to ma an yi ijma'i, ba ma saɓani. Dama ita Fatima ɗin ita ake lasaftawa a cikin tana da wata fahimta saɓanin abin da sauran sahabbai suka tafi a kai, na cewa dukiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya bar duniya ta zama sadaka, ba a raba ta a matsayin wato gado, ba a raba dukiyar annabawa a matsayin gado. Ina ba da muna fahimta. To sai Alqadi Iyad ya ce to wannan abin da Fatima ta yi na jan bakinta ta yi shiru lokacin da aka kafa mata hujja da hadisi, ya nuna cewa ita ma ta sallama, ta yadda da hadisin da aka kawo mata, ita ma ta yadda da wannan doka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana na cewa abin da ya bari ba a raba shi a matsayin gado, a sadaka ce. Ranar da manzon Allah ya bar duniya, duk abin da manzon Allah ya mallaka ya zama sadaka. Yace annaha lamma balagaha alhadisu wa buyyina laha at-ta'wilu tarakat ra'ayaha. Allah ya tsine ma masussuka gwargwadon wannan madda da na yi, abin nan alif uku da na yi madda. Allah ya tsine ma albarka tsawon wannan madda sau uku. Alqadi Iyad ya ce annaha lamma balaga alhadisu, lokacin da aka kai wa Fatima wannan hadisin na cewa manzon Allah ya ce abin da ya mutu ya bari ya zama sadaka, ba a raba shi a matsayin gado. Yace wa buyyina laha at-ta'wilu, aka bayyana mata ma'anar hadisin, tarakat ra'ayaha. Shikenan Fatima, Allah ya kara mata yadda, sai ta ajiye ra'ayinta da take tunani na cewa ‘yan ƙanana ƙananan abubuwa za a raba su a matsayin gado, manya-manyan dukiyoyi ne da manzon Allah ya bari su ne suka zama sadaka, amma ‘yan ƙanana ƙananan abubuwa kama makamai da kayan amfanin gida ko kuma wasu abubuwa ‘yan ƙanana ƙanana, tufafi, waɗannan duka sai a raba su a matsayin gado. To ita ma ana bata wannan hadisin aka bayyana mata. Alqadi Iyad ya ce wa buyyina laha at-ta'wil, aka bayyana mata ma'anar hadisin, tarakat ra'ayaha. Shikenan ita ma sai ta ajiye ra'ayinta, ta sauka daga wancan ra'ayi nata, ta dawo kan ra'ayin sauran sahabbai na cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari, da babba da ƙarami, duka ya zama sadaka, ba abin da ake rabawa. Yace summa lamma lam yakun minha wala min zurriyyatiha ba'da zalika talabu mirasin, summa lam yakun minha wala min zurriyyatiha ba'da zalika talabu mirasin. Tun ranar da Fatima ta aika wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ta ce a ba ta gadon mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya ce mata manzon Allah ya ce a'a, duk abin da ya bari ba za a raba shi gado ba, in ji manzon Allah, ya zama sadaka. Tun ranar da ya gaya mata bata ƙara cewa a zo a bata gadonta ba. Haka nan ‘'ya'yanta da jikokinta ba wanda ya sake maganar gado, ba wanda ya sake wannan maganar gadon. Ana kafa musu hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su sake cewa a zo a raba gadon manzon Allah ba. Yace summa lam yakun minha wala min zurriyyatiha ba'da zalika talabu mirasin, ba wanda ya sake maganar gado. Yace summa waliya Aliyun al-khilafata falam ya'dil biha amma fa'alahu Abu Bakr wa Umar radiyallahu an aw anhum. To idan 'yan Shi'a suka ce ai shi Abubakar da Umar da Uthman sun zalunci Fatima, sun hana ta gadanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce mata wai manzon Allah ya ce wai abin da ya bari ba gado ba ne, ya zama sadaka. To mijinta Ali ibn Abi Talib, lokacin da ya zama khalifa, khalifancin al'ummar musulmi ya koma hannun Ali ibn Abi Talib, me yasa Ali ibn Abi Talib bai fitar musu da wannan gado ya raba musu ba? Me yasa idan Abubakar yayi zalunci, Umar radiyallahu anhu shi ma ya zalunci Fatima da 'ya'yanta, ya hana su gadon manzon Allah, Usman Ibn Affan shi ma mu ɗauka kamar yadda 'yan Shi'a suke faɗa, shi ma ya zalunci Fatima da 'ya'yanta ahlul baiti, Ya hana su gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya aka yi Ali ibn Abi Talib shi ma ya sake zaluntar su? Ai kaga kamata yayi a ce to lokacin da Ali ibn Abi Talib ya samu khalifanci, shi kuma sai ya ce to ya ku ƴaƴan Fatima, zuriyar Fatima, ahlul baiti, ku zo in kwatar muku haƙƙin ku, raba muku gadon ku da aka ɗauka aka shigar cikin baitul mali. Sai ya fitar musu, ya raba musu gadon su. Amma Aliyu ma bai yi haka ba. To kaga wanda ya tabbata kenan ƙarya ne, ƙarya ne. Abubakar bai zalunce su ba, Umar bai zalunci ahlul baiti ba. Umar ma, Umar da yake auren Ummu Kulthum, Umar ibn al-Khattab da yake auren Ummu Kulthum, kun san wace Ummu Kulthum? Wanda ya san wace ce Ummu Kulthum wacce Umar ibn al-Khattab yake aurenta ya ɗaga hannu. Wanda ya san wace ce Ummu Kulthum matar Umar ibn al-Khattab, wanda ya san wace ce ya ɗaga hannu. Kun san wace ce? Ya ce ga Fatima, ‘yar Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jikar manzon Allah yake aure, ‘yar Fatima, ‘yar Aliyu. Aliyu ibn Abi Talib ya aura wa Umar ibn al-Khattab ‘yar cikinsa, ‘yar cikin nasa kuma ‘yar Fatima, ‘yar Fatima Ummu Kulthum matar Umar ibn al-Khattab. To kaga duk wanda ya zo ya ce zai raba tsakanin sahabban manzon Allah da jinin manzon Allah, to wannan kana neman jaki, jaki dai in kana neman jaki in ka samu wannan to magana ta ƙare. In dai ka samu jaki wannan dai to ka samu jaki original, original jaki. Ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jinin manzon Allah ruhun yadummu jami'aha ko badanun ruhun yadummu jami'aha. Menene abin nan Alqahtani yake cewa? Me Imam Alqahtani yake cewa? Fa ka'anna ala Muhammadin wa sahbihi ruhun yadummu jami'aha jasadani, ko kama yanda Qahtani yake faɗa. Ai dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban manzon Allah kama ruhi ne guda biyu da gangar jiki guda ɗaya take ɗauke da wannan ruhi, ko kuma ruhi ne guda ɗaya wanda gangar jiki guda biyu take amfani da shi. Wato dai a taƙaice sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jinin manzon Allah abu ɗaya ne, ba zai rabu ba, ba za su rabu ba. 'Yan Shi'a, 'yan Shi'a ba za su rabu ba. To haka wannan katon ƙauye da yake ƙoƙarin nuna cewa wai akwai saɓani tsakanin Abubakar radiyallahu anhu da Fatima, wannan ɗan iskan gari ne kawai, ɗan iska ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, Masussuka, ina maka mugun albishir. Kaga maganan nan da take tayar maka da hankali ta cewa za a kira ka a titsiye ka, takardan nan da gwamnatin jihar Katsina ta fitar na cewa akwai maganar zama da kai sai an gayyato ka an zaunar da kai da malamai, ina tabbatar maka wallahi sai Allah ya nuna wa al'ummar musulmi wannan rana bi iznillah, insha Allah. Jama'a ku ce insha Allah, ku ce insha Allah. Wallahi Masussuka sai Allah ya nuna wa al'ummar musulmi wannan ranar insha Allah. Sai wannan zama ya tabbata, sai Allah ya tona ma asiri, sai Allah subhanahu wata'ala ya tsiraita ka idan al'umma. Sai an yi wannan zaman. Kai da iya wannan zaman ma shine azabarka, ai da azabar taka da sauƙi. Da iya bala'inka ma shine wannan zaman da za a yi a tona maka asiri a gaban al'ummar duniya ko kan idan duniya, da iya wannan ne azabarka Masussuka, ai azabar taka da sauƙi. To amma Masussuka, azabarka ta wuce wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bala'in da ka jefa kanka ya wuce wannan. Allah wadaran abin da ka saya na duniya da abin da ka sayar. Allah wadaran abin da ka saya na duniya, ka ba da imani, ka ba da gazgata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sayi wani abu na duniya. Wai wannan rigar da kake sawa mai aiki har ƙasa, wannan baƙauyar rigar, ni tunda nake ganin ka da wannan rigar na ji na tsani wannan rigar, ba na son ma in ga mutum da irinta.
Ba ƙauyen banza, ba ƙauyen wofi, ɗan ƙauye, sakarai, ɗan ƙauye sakarai. Wa kake gani da wannan riga da wani aiki bajau har ƙasa? Ba ƙauye kawai, shege, matsiyaci. In ba matsiyaci ba, wanda bai saba arziki ba, wanda yake tushen talauci. Jama'a, ku dai bari mu ƙarasa karatun, mu ƙarasa karatun, za a gane. Alqadi Iyad yake cewa thumma waliya Aliyun alkhilafata falam ya'dil biha amma fa'alahu Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhu. Shi ma Aliyu da ya zo bai canja komai ba cikin abin da Abubakar da Umar suka yi, bai ce a dawo a za a yi rabon gado ba, shi ma sai ci gaba da wancan ra'ayin da Abubakar ya yi bayani cewa shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fadalla ala anna talaba Ali wal Abbas inma kana talaba tawalli al-qiyam biha bi anfusihima wa qismatiha bainahuma kama sabaqa. Da haka babu wani saɓani tsakanin sahabbai akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari duk abin da annabawa suka bari, to wato wannan abin da suka bari abin nan ne, sadaka ne, ba a gado, ba a gadar dukiyar da annabi ya mutu ya bari, ba a gadarta. Annabi yana barin duniya, to dukiyarsa ta zama sadaka. Sai ya ce ƙala, sai ya ce wa amma ma zukira, amma abin da aka faɗa min hujrani Fatimata Ababakar radiyallahu anhu, amma cewa wai Fatima ta ƙauracewa Abubakar, yawa fa ka'annama alun nabiyyi wa sahbihi ruhun yadummu jami'aha jasadani. Jazakallahu khairan. Wani ɗan uwa, Malam Jamil, ya rubuta min baitin da nake ƙoƙarin kawowa ɗazu. Abin nan Alqadi Iyad yake cewa wa amma ma zukira, abin da aka ambata a hadisin na cewa Fatima ta ƙauracewa Abubakar, min hujrani Fatimata Ababakar radiyallahu anhu, cewa Fatima ta ƙauracewa Abubakar, fa ma'anahu, ma'anar wannan inqibaduha an liqa'ihi, cewa Fatima radiyallahu anha tun ranar da ta aika wa Abubakar ta ce a ba ta gado, a raba gadon dukiyar da manzon Allah ya bari sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya ce mata a'a, manzon Allah ya ce ba a raba abin da ya bari a matsayin gado. Duk abin da manzon Allah ya bari sunansa sadaka, baitul mali za a kai shi, ba za a raba shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da manzon Allah ya faɗa shi za a yi. To tun ranar da Fatima ta nemi wannan, Abubakar ya kafa mata hujja da hadisi, tun ranar take jin kunyar haɗuwa da Abubakar, take jin kunyar haɗuwa da shi. Yace wa laysa hadha huwa al-hujran al-muharram, ba wai ta ƙauracewa Abubakar irin ƙauracewar da aka haramta a hadisi, aka ce la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin, hadisin da ya ce bai halatta musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3 ba. Ba wannan ba ne, inji Alqadi Iyad. Yace laysa hadha min al-hujran al-muharrami, ba wannan ƙauracewa ce wacce addinin musulunci ya haramta ba, allazi huwa tarku salami wal i'rad inda liqa. Ƙauracewar da musulunci ya haramta shine musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi ba zai masa sallama ba, ko kuma ya ma sallama ka ƙi amsawa. To yaushe ne aka ce Abubakar ya ga Fatima ya ce mata assalamu alaikum, Fatima ta ƙi mayar masa da sallama? Ko yaushe ne aka ce Fatima ta ce wa Abubakar assalamu alaikum, Abubakar ya ƙi mayar mata da sallama? Yaushe ne aka ce Fatima ta ga Abubakar ta kau da kai, ta ƙi masa sallama? Yaushe ne aka ce ya ganta ya kau da kai ya ƙi mata sallama? Da haka ba al-hujranil muharram ake magana ba cikin hadisin, ya kai katan ƙauye, jaki ba ƙauye, ba wannan ake magana ba. Hadisin yana maganar cewa tun lokacin da ta nemi a yi rabon gadon nan har ta bar duniya ba su sake haɗuwa da Abubakar ba.
Allah ya ƙara masa yadda, ba wai tana jin haushinsa ba, ba wai tana gaba da shi ba. Yanzu misali, in aka kaddara ma tana jin haushinsa ko tana gaba da shi, akan me? Akan ya dage ya ce a yi aiki da wasiyar da manzon Allah ya bari. To kaga ita za a nema wa uzuri, ba Abubakar ba. Ita Fatima ita za a laluba wa uzuri, kama abin da Alqadi Iyad ya faɗa cewa tana da ra'ayin wato hadisin bai shafi ƙananan abubuwa ba, tana ganin wannan hadisi na nahnu ma'asharul anbiya la nuras ya shafi manya-manyan dukiyoyi ne da manya-manyan kuɗaɗe, amma 'yan ƙananan abubuwa tana ganin waɗannan ba sa shiga ƙarƙashin hadisi, za a iya raba su. To wannan sai a nema wa Fatima uzuri, ba ma Abubakar za a nema wa uzuri ba, saboda shi cewa yayi a zo a yi aiki da wasiyar da manzon Allah ya bayar sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To kun ji. To yanzu abin da za mu yi na ƙarshe shine a wasu ayoyin Alƙur'ani guda biyu da Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar gado kuma ana maganar annabawa. Aya ta farko, Suratu Maryam: fahabli min ladunka waliyan